بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah godiya da ya haɗa mu a wannan wuri, ɗaya daga cikin masallatan Allah, domin ambaton Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya ce a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutane ba za su haɗu a wani gida daga cikin gidaje na ba, suna ambatona, suna karatun Alƙur'ani, wato suna darasin shi a tsakaninsu, face mala'iku sun lulluɓe su da rahama. Wato mala'iku za su lulluɓe wannan tawaga da suka taru masallacin Allah suna ambaton Allah ta karanta littafin Allah da darasin shi da fuka-fikinsu, sannan rahama kuma ta sauka a kansu. Allah muke roƙo ya sa mu cikin waɗannan mutane. Wanda wani hadisi shi kuma na Muslim da ƙarshe ya nuna ƙarshen al'amarinsu Allah zai gafarta musu gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 16, inda Allah madaukakin sarki ya buga mana misali na munafukai wanda suke yi ma addinin Musulunci abin da suka ga dama da tunanin Allah ya ba su dama. Ya ce, ula'ikan lazina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadina. Su ne waɗanda suka sai ɓata da shiriya, suka ɗauki shiriya mai tsada suka bayar, aka ba su ɓata mai muni. Sannan ribarsu ko kuma kasuwancinsu ya munana, wato ba za su ci riba ba, kuma ba su kasance masu shiryuwa ba. Shi yasa duk yadda munafukai suka kai ga yi ma musulunci ko sunnar Annabi da sisa, ka samu natsuwa, nasara wal aqibatu lil muttaqina, ba yadda za a yi su yi nasara, sai dai in ku kun gaza haƙuri kamar yadda shari'a ta umarce ku da haƙuri. In kuka kasa haƙuri, to sai a ƙyale mu. Amma in an yi haƙuri, wa in tattaqu wa tasbiru, ya ce la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kun yi haƙuri kuma kun ji tsoron Allah, kun bi dokokin shi, to duk kaidi da makircin da za su yi ba zai cutar da ku ba. Allah ya riga ya danne muku wannan. Shi yasa ake so ko da yaushe mumini ya zamo madubin mumini, ya riƙa tunatar da shi Allah. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, cewa su bi gaskiya kuma su yi haƙuri da dauriya. In aka tsaya akan haka, mumini ne da nasara ila qiyamis sa'a. Allah ka sa mu cikin muminai. To mun fara ba da misalin nan ko bayanin misalin nan kamar yadda Sheikh Sa'di rahimahullah ya faɗa. Za mu tashi inda mala yake cewa wa idza kana man yabdhal dinaran fi muqabalati dirham khasiran. Na'am malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا كان من بذل دينارا في مقابلة درهم خاسرا، فكيف من بذل جوهرة وأخذ عنها درهما؟ فكيف من بذل الهدى في مقابلة الضلالة واختار الشقاء على السعادة ورغب في سافل الأمور عن أعاليها، فما ربحت تجارته بل خسر فيها أعظم خسارة. قال تعالى: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Tayyib. Malam ya ce wai za kana man yabzalu dinaran, a wani bugun yabzalu an sa shi da fi'ili mudari'i, a wani bugun kuma man bazala an sa shi da fi'ili madi, wato duk ma'ana ɗaya, wanda yake miƙa Sisi a bashi naira, wanda yake miƙa naira a bashi sisi misali, ko wanda ya miƙa naira a bashi sisi. Mun ba da misali ne da kuɗinmu nan domin saƙon ya fi fitowa. Ka ba da wato dinari ɗaya fi muƙabalati dirham, a wurin dirhami. In mutum ya zamo zai miƙa naira a bashi sisi ya yi asara, to fa kaifa man bazala jauhara wa akhadha anha dirhaman? To ku ban labarin wanda zai ɗibi gwalagwalai ya miƙa sai a bashi naira ɗaya rak. Wannan ya fi asara. Haka nan aka siffanta munafukai, sun ɗauki imaninsu sun miƙa domin su samu goyon bayan jama'a akan a rusa sunnar Annabi sallama. Ba a yi aiki da ilimi ba. Allah ya ce, Annabi ya ce a hadisi ingantacce wurin yanke hukunci ba, sai dai a yi aiki da hankali ko tunani. To wanda ya yi haka ya miƙa imanin shi ya karɓi ɓata. To shine malam ya ce in dai haka ne, to fa kaifa man bazala al-huda fi muqabalati dalala? Ya za ku bar labarin wanda ya ɗauki shiriya ya miƙa don a bashi ɓata? Allah ya tsare mu. Waqtara shaqa ala sa'ada, ya zaɓi taɓewa daga sa'ada, zamowa mutumin ƙwarai. Wa ragaba fi safilil umuri wa taraka aliyaha, ya zaɓi ƙasƙantattun abubuwa ya rabu da maɗaukaka abubuwa. Fama rabihat tijaratuhu, wannan kasuwancin shi babu riba a ciki, bal khasira fiha a'zamu khasara, ya ma yi asara ne cikin kasuwancin shi mafi girman asara. Ulaika allazina khasiru anfusahum, sai Allah ya ce waɗannan su ne wanda suka yi asaran kawunan su gaba ɗaya. Mutum ya asaran kanshi tun daga kanshi har ƙafa, yi asaran kanshi. Ba shi kaɗai ba, wa ahalihim, yi asaran iyalan shi ma, yawmal qiyama, a ranar alkiyama. Wannan asara, ka rayu da iyalanka a nan duniya cikin farin ciki da kwanciyar hankali, ɗaya ba lafiya, dukkan ku ba lafiya, ku taru ku kai shi lafiya asibiti a nemo mai lafiya, duk kuɗin ajihunka a shirye kake ka kashe don ya samu lafiya. Suna cin yunwa, ka nemo musu abinci ku ci tare, sallah ta yi, ka yi musu tufafin sallah. Duk wannan yana nuna ƙauna da kake ma iyalinka kuke rayuwa tare a duniya. To yanzu ka yadda ranar alkiyama ku rabu, ba za ku ƙara haɗuwa ba. In mutuwa ta zo ta ɗauke ku, shi kenan ta raba ku har abada. To wanda bai yi aiki na ƙwarai ba sun rabu a nan duniya kawai, alaƙar ta kasance aka rayu an rabu, ba a ƙara haɗuwa. Amma mutumin da yake ya bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba mu ikon bin sunna. Iyalin shi ma sun bi sunna, Allah ka ba iyalanmu ikon bin sunna. To wannan ba su rabuwa. Ku duba daɗi akan daɗi. A nan duniya kun rayu tare cikin fahimtar juna da kwanciyar hankali, sannan a lahira kuma Allah ya ƙara haɗa ku kuma a aljanna, ku rayu tare ku ji daɗi. Shi yasa Allah ya ce wattaba'atuhum zurriyatuhum bi iman alhaqna bihim zurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Wato wanda suka yi imani kuma iyalansu ma suka bi su akan imanin nan, ranar alkiyama alhaqna bihim zurriyatahum, Allah zai haɗa zuriyarsu da su. Allah ka haɗa zuriyarmu da mu a aljanna gaba ɗaya, sai mu zamo muna tare kuma a aljanna don mu ji daɗin lahira. Muna labarin duniya a da lokacin da kaza, amma yanzu gashi Allah ya yaye mana damuwa, ya yaye mana ɓacin rai, ya yaye mana kaza. Wannan ni'ima ce babba. A nan duniya kuna tare, a can ma kuna tare. Kenan idan iyalanka suka bar duniya ko kai ka bar duniya ka bar su, amma akan sunna kuke, babu tsoro gare ku. Rabuwan na ɗan lokaci ne, za ku dawo ku haɗe a cikin aljanna kuma. To su ko waɗannan sai Allah ya ce waye asararre, kamar ya tambaya waye ya asara, kafin ma mu ba da amsa sai yake gaya mana cewa Ulaika allazina khasiru anfusahum. A wata ayan aka ce mene? Innal khasirina allazina mene? Khasiru anfusahum. Wa anan ana gaya mana ulaika allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Waɗannan su ne suka yi asaran kawunansu da iyalansu ranar alkiyama. Ba su haɗu ba, ba su ci gaba da rayuwa tare ba. Ala zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ya ce ku saurara, wannan shine ita ce asara bayyananniya, babban asara. Kai baka tsayi kan sunna ba, baka tsayar da iyalanka kan sunna ba, an baka aro ne na rai na ɗan lokaci, zai zo ya tafi. Aro aka baka na rai, zai zo ya tafi. To maimakon ka yi amfani da ɗan lokacin nan ka kintsa iyalinka su bi sunna, su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama da aiki da imani da komai na faɗinsu da aikinsu da itiƙadinsu, sai ka juya akan akasi, mutuwa ta zo ta ɗauke ɗayanku ko ta ɗauke ku duka. To wannan ku ne wanda suka yi wannan, su ne asararru. Allah ya tsare mu. Rana alkiyama ma ba za su haɗu ba, ko sun haɗu sai la'ana, la'anan juna. Wata ayan ta gaya mana za su ce rabbana atihim dhi'fayn min al'azab wal anhum la'nan kabira. Ya Allah, ninka musu azaba, su ne suka batar da mu a duniya, ka ninka musu azaba kuma ka la'ance su la'anta mai girma. Suna roƙon Allah a cikin wuta aima manyan su haka, saboda a duniya nan ba su nuna musu hanya mai kyau ba. To Allah ya ce wannan asara kenan bayyananna. Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba, tunda kasuwancin su sun yi asara, to ba su zamo shiryayyu ba. Yace tahqiqul lidalalihi, wannan tabbatarwa ne ga batansu, wa annahum lam yahsul lahum min alhidaya shay, ba su riski komai cikin shirya ba ko kaɗan, ba abin da suka riska a shirya. Munafikai sun yi nisa da shirya. Fa hadhihi awsafuhum alqabiha, waɗannan da kuka ji su ne siffofin su munana. Anan ya kawo ƙarshen siffofin munafikai. Mala ya ce thumma zakara matsalahum kashifun lahum alkashifu laha ghayatul kashfi faqala. Anan ne Allah yanzu ya buga misali ga yanayin misalinsu, ya tona misalinsu. Amma kafin mu je misalin nan, mun ji yanayin siffofinsu. Tunda muka fara bayanin siffan mutanen nan na uku, muke ta bayani akan siffan munafukai. A nan aka zo ƙarshe, wanda muke roƙon Allah ya tsare mu ga ɗaya daga cikin waɗannan siffofi. Sai na ga yana da kyau mu karanta wasu daga cikin hadisai ingantattu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin munafukai a cikinsu, gwargwadon yadda lokaci ya ba mu dama, Allah ya ba mu iko. Sannan sai mu kammala da misalin ƙarshe da Allah ya bayar, amma nan ya gama bayani akan siffofinsu. Muna iya duba wannan hadisi wanda al-Imam Muslim ya ruwaito daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallama min safarin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya dawo daga halin tafiya, yayi tafiya ya dawo. Falamma kana